A masu mu, a ci gaba da kawo muku rahotanni da bayanai dangane da zaman kotun sauraron ƙararrakin zaɓen gwamna da na 'yan majalisa, wadda a halin yanzu ke zaune a birnin Sokoto. A wannan rana ta Juma'a, 14 ga watan 7 shekarar 2023, kotun ma ta zauna domin sauraron ƙararraki ko kuma shaidu. Don haka bayan kammala wannan zaman ne sai muka tuntuɓi Barista Abdulrashid Haruna domin ya mana bayanin abubuwan da na wakana. Barista, kana ji na ko?
Ina jin ka, Tambari.
To, me an ka yi a yau a kotun?
Kamar yadda ka sani, jiya na haɗa maka cewa akwai wasu abubuwa da sun ka taso waɗanda ke buƙatar kotu ta yi ruling a kai. Na farko, lauyoyin APC sun buƙaci a dawo da shaidun da ya ba da shaida ta ƙarshe shekaran jiya, domin akwai wasu abubuwa da take so ta gabatar ta hannun shi na bayanai. A yayin da su lauyoyin waɗanda ake ƙara suka ce ba su yadda ba, suka yi filing abin da ake ce counter affidavit. Abu na biyu kuma, akwai wani shaidu da har wa yau lauyoyin APC suke so ya zo ya gabatar da shaida, wanda aka gayyace shi, wanda kotu ta gayyace shi da abin da ake ce masu subpoena, ma'ana takardar da kotu ke ba mutum idan lauya ko kuma wanda ke da case a gabanta ya buƙaci kotu ta gayyace shi da kanta a madadin shi, to kotu na ba da wannan takarda a kira shi ko dai ya ba da bayani ko kuma ya ba da wasu takardu da wuce. To su lauyoyin PDP da sauransu suka ce wannan bako da ake so ya zo ya ba da wannan shaida ba su yadda ba. Kotu ta ce ta daga yau za ta yi ruling. To cikin iya Allah, yau da aka zo, na farko dai a shi wancan wanda ya ba da shaida da lauyoyin APC ke so ya dawo, kotu ta ce ta ba da dama ya dawo ya karasa shaidun da ainihin lauyoyin ke so ya bada. Sannan kotu ta yi watsi da roƙon da lauyoyin PDP ke yi na cewa kada a kira wannan wanda ainihin su lauyoyin APC suka nemi ya zo ya ba da shaida ta hanyar subpoena. Wanda wannan ya ba lauyoyin APC dama suka ainihin kira shi wancan wanda ya gama ba da shaida shekaran jiya, ya zo kammala bayanai ne ya wuce. Sannan kuma aka kira shi wannan bako wanda ainihin ake buƙata ya zo ya ba da shaidun shi ta hanyar subpoena, shi ma ya zo ya ba da shaidun shi ya kammala. A yayin da a nan ne lauyoyin APC suka ce to, a lura da abubuwan da suka gabatar da shaidu da sauransu, suna ganin ya kamata su kulle case ɗinsu yau, wanda kuma hakan ya ba da dama kotu ta ce masu lauyan PDP to su fara gabatar da nasu shaidu yau, wanda suka ce ba su shirya ba, suna nema a ɗaga masu saboda ba su shirya ba. Sannan shi lauyan Dauda ya ce yana da asibiti da yake so ya je domin a medical check-up. A taƙaice dai, kotu ta ba da ta daga har sai ranar 19, Laraba kenan, 19 ga watan 7, domin su zo su fara ba da tasu shaida.
To, wanda ya ba da shaida yau, an mun ji ana ta bayanai daban-daban, shi ya bayanan yake na cewa akwai ɗan wani a ringizo ko wani abun nan?
Eto, wanda ya zo ya ba da shaida yau ya ba da shaida ne akan sakamakon zaɓen Maradun, wanda kuma ya tabbatar ma da kotu cewa wannan sakamako da lauyoyin APC suka bayar shine wanda ainihin ya sa ma hannu ya tattara ya ba INEC.
Ba wanda aka tilasta ba, aka ce kamar jita-jita na cewa kamar
Ba wanda, wato ya yi bayanai waɗanda suka ɗan abin nan, domin bayanin da ya bada ya ce ko da ya zo ya kawo sakamako, sai aka ce sakamakon da ya kawo ba shi daidai ba, aka yi downloading wani sakamako aka ba shi ya karanta. To amma da ya zo kotu ya bayani cewa wannan sakamako da aka nuna mashi shine wanda ainihin ya ansa daga ward collation agent na Maradun ya kawo. Daga zuwa ne an ka anshe shi, an ka bashi wani, an ka ce ya karanta.
To, wato an yi mai barazana kenan.
To ba zan iya cewa barazana ba, amma dai a bayanin da ya bada shine ya zai ce an anshi wancan da ya zo da shi, an ka bashi wani ya karanta.
To, kuma ita tribunal ta tabbata ta anshi wanga bayanan da aka yi?
Eh, duk ai take record na abubuwan da ya kasu, kamar yadda ni baka labari tun farko. Idan akwai wani mai jayayya ko wani abu, tribunal ta ce a bari sai zuwa ƙarshe wajen final address, duk ku hito da jayayya ku ko kuma abin da kuke kalubalanta, sai ku yi addressing kotu akai kafin a yanke hukunci. So for now dai an karɓi abin nan jawabin shi, kuma tribunal za ta yi nazari a kai ta faɗi matsayarta.
To, da aka anshi wancan sakamako wanda aka bashi, shin ya faɗi lambar yawan ƙuri'un da an ka bashi wanda ya sa hannu da kuma wanda an ka ansa an ka bashi, ko bai faɗi ba?
Eh, to bai faɗi ba, saboda ka san ainihin duplicate ne na sakamakon da an ka bashi. Ma'ana, idan ka san yadda takardun zaɓen suke, akwai original sannan akwai duplicate. Amma dai bai faɗi ba saboda bai gani sosai. Ka san lura da ya ɗan kwana 2 ya manyanta, so ba komi ba ne zai iya gani sosai in ba da ainihin madubi ba ko wani abin nan. Amma dai ya tabbatar da cewa wannan takarda da a hannu ne ita ce wadda shi ya ansa, ya tattara sakamako ya shigar a wannan takarda kuma ya zo ya kawo.
Sannan da aka ce wani wuri kuma aka anshi wannan takarda aka bashi wani aka ce ya karanta wannan.
Aka bashi wani ya karanta a madadin sakamakon Maradun.
To, masha Allah. To, ya magoya baya? Naga kotun an ce yau ta cika cinjim.
Eh, gaskiya musamman kotu tana ƙara cika kullum aka zo, saboda ainihin magoya baya da ke zuwa kallon wannan shari'a da kuma yi ma ainihin lauyoyi fatan alkhairi.
To, na san jiya ka ce muna an sanya ranar yanke hukunci na 'yan majalisar dokoki, ba ƙara haske ba ga wannan, ba ƙara ba?
Eh, to a yanzu ana jira sai ranar ta yi mu ji shin za a karanta judgment din ko ba za a karanta ba. Amma dai kamar da ni ma bayani, akwai a shari'u na 'yan majalisar dokoki waɗanda an sa ranar yanke hukunci.
To madalla. To, akwai wani ƙarin bayani na abin da ban tambaye ka ba, ko mu tsaya haka nan sai kuma sharar sha tara ga wata?
To kusan duk abin da ka tambaya shine ainihin kusan tambaya akan abin da ya faru, kuma gwargwado na baka ansa gwargwadon fahimta da kuma ganin abin da ya faru a kotu.
Kuma wanga shi a hakikanin gaskiya abin da ya faru, don na ga wasu 'yan
Wannan shi ne ainihin abin da ya faru yau gaban kotu, insha Allah.
To barista Abdulrashid Haruna kenan muka tattauna da shi, wanda ya mana bayani tiryan tiryan dangane da zaman kotun sauraron ƙararrakin zaɓe mai sauraron zaɓen gwamna da 'yan majalisar dokoki, wanda a halin yanzu ake yi a can Sokoto, jihar Sokoto. Barista, mun gode ƙwarai da gaske.
To, muna godiya, Tambari.
In daga.